À Maradi.
Ƙarfe 12:30 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa, labarai sashen Hausa, mai gabatarwa Ali Salisu da kira Mamaloli kanta da ke can ɓangaren na'uri daban-daban. Da farko mai kanun labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Talata, inda gamayyar ƙungiyar malaman makarantun boko ta ƙasa cewa da Dynamic ta hitar da wata sanarwa wanda ke zama kashedi ga gwamnatin ƙasar Nijar. Yayin da al'ummar musulmi ke gudanar da ibadunsu na watan Ramadan, a ɓangaren nasu na al'ummar Kirista ko suna yin azumi? Za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan shiri. Ko kun san illolin da ke tattare da shan wasu kayayyaki wanda ake kirawa da sinadari a wannan lokaci na watan azumin Ramadan? Gamayyar ƙungiyar malaman makarantun boko ta ƙasar Nijar ta hitar da wata sanarwa a ranar 27 ga watan Fabrairu wanda ya gabata. A cikin wannan sanarwa da ke ɗauke da sa hannu da kuma yin kashedi zuwa ga gwamnatin ƙasar Nijar bayan da alƙawalin da ta ɗauka masu waɗannan malaman makarantun boko. Farsante Magaji, a magatakarda na ƙungiyar SYNACEB a nan jihar Maradi, na daga cikin 'ya'yan ƙungiyar da suke buƙatar gwamnatin ta dibe su da idan rahama.
Bayan yaji ko aiki na kwana 2 da muka duka faɗin ƙasar Nijar, mun tattauna da gwamnati wajen kwana 3 bisa kan koke-koken da muke da akwai, wanda babban koke-koken shine na ɗaukan malaman 'yan kwantaragi a ba su lamba ta dindindindin. Zama har ya kai mu ga fadar ƙarƙashin firayim minista, ya ba da izinin ya ce ashe a sa kwamiti wanda zai ƙumshi sandika, zai ƙumshi ministrori na education, na kwadago, na kuɗi da na mediateur de la République duka. Ɗoron nan kwamiti inda zai zamana a samu duka koke-koken nan namu, a gani yaya ne kamata a samu inda za a samu solution bisa kan shi. An yi takarda ta sa wannan kwamiti, an yi zaman hwari. Tun da ake zama wannan hwari har yanzu ba a sake kirawun ba don mu tsaya mu tattauna bisa ga wannan duka al'amurorin da yake ci mana to a cikin kwali. Babban biro na ƙasa ya rubuta takarda zuwa ga shi president na wannan kwamiti don a dawo a zo a zamna fa bisa kan koke-koken da muke da. Yau wajen sati 2 da suka huce wannan takarda tamu, president na kwamiti bi ba da ba irin wannan na'am ya ce li ko la bi ce mana ba. Prime Minister shi ya ɗauki wannan alƙawari ya ce a 2025 kin ga da muke cikin Allah yarda ɗauka zai yi ta ta malaman kwantarage masu koyawa na education. Sai gashi yau muna cikin wata na uku na sabuwar shekara nan ta 25, mun rasa inda za mu lalaba. To shine ya kawo babban ƙungiya ta ƙasa ta hudo wannan sanarwa don ta shaida al'ummar Nijar, ta shaida wa magoyan bayanta cikin irin halin da ake, don saboda yau abin da muke so na gaggauci wanda muke so shine 'yan kwantaragi a ba su lamba ta dintintintin. Cikin mu akwai masu shekara 20, 21, 22, wasu in an komawa ga Oktoba mai zawa ta shekarar da muke cikin Allah yarda za su tafi ritaya. Cikin takardar nan mun yi zancen biya akan lokaci. Lalle mun sani mu da kanmu wata na Disamba aka ɗauka wata na Janairu duk a ƙasa ana samun ɗan tangal-tangal saboda ƙarshen shekara da farin shekara ne. Amma kiran da muke da babban murya, a biya mu kan lokaci, wata ya mutu a biya malamai yadda ake biyan sauran ma'aikata. An fara biya a CCP Mobile, amma sai ana ce mana application kin nan tana da matsala. To muna kira ga Niger Post a yi maza a gyara ta, kuma muna jira nan da alhamishin Allah yarda a ci abokanmu wanda suke ɗauka can a gishe su ma an biya su.
Farsanti, a cikin wannan takarda da kuka rubuta kun nuna cewa ministan kwadago da ita da ministan ilimi, kamar lokacin da suna jawabi a talabijin na ƙasa, sun nuna ma kawai ma ba su da ma masaniya kan cewa lalle dai ka za a ɗauki ma'aikata, wato yan kwantaragi, a ba su lambar dindindin. Wannan na nuna cewa kamar abu ne ake ana yin wanka mai kama da jirwayi.
To lalle tabbata mu abin nan ya ba mu babban mamaki kuma ya ɓata mana ma da rai. Tunda yau bi kamata ba cikin raskwana na 2024 wanda ya kamata a yi, tunda su sun yi wannan zance saboda ai zance kan kawo zance tun Janairu ta 2024 Gwamnati shi da kanshi, ba mu je gare shi ba ma, ya ce ya keɓe miliyar 17 wanda zai ɗauki malaman 'yan kwantarage. Mu da fito muka ce alhamdulillah, muka yi murna da wannan. To sanin da a lokacin nan cikin ƙasanmu tana cikin irin wani hali ko ina, muka ce to mu dai wanga zance bin mata da shi, mu kare ƙasanmu da bar sai duk wani zance muka bar shi, sai wanga shekara da za a shiga rentrée muka tado wannan zance.
Farsante Magaji kenan kuka saurari jawabin shi, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin malaman makarantun boko a nan Maraɗi. Yayin da al'ummar musulmi ke gudanar da ibadar su a wannan azumi na watan Ramadana, haka zalika su ma al'ummar Kirista da akwai lokutan da suka keɓe na gudanar da azumin nasu kamar yadda addinin Kiristancin ya ba da umarni da su yi. Rabaran Hashimu Yahaya na ɗaya daga cikin Kiristoci a nan Maraɗi da ya ce mutane da dama na yin wannan tambayar kowa suna yin azumi, ga amsar da ya ba da kamar haka.
Mutane da yawa suna tambayan nan, mutane da yawa suna ɗauka Kirista ba su azumi. To tabbatacce ne mu Kirista muna azumi. Azumin nan tun daga lokacin Annabi Musa cikin Attaura da Zabura da littattafan annabawa mun ga Allah ya yi kira na a yi azumi. Sa'an nan zuwan Annabi Isa da kanshi don ya zama mana misali, shi da kanshi ya taɓa yin azumi na yini 40, kwana 40. To wannan mu ba mu iya yin wannan. Amma muna yin azumi, kuma azumin yana nan kashi-kashi wanda mutane sun sani. Akwai wanda in kana da wata buƙata ta iyali ko taka, kana iya keɓe kanka ka ɗauki kwanuka ka yi azumi domin ka samu biyan buƙata daga Ubangiji. Sannan akwai wanda ikkilisiya na iya kira saboda wasu abubuwa da suke tasowa. Ikkilisiya na iya hidda ranaku ta ce to daga rana kaza zuwa rana kaza za mu yi addu'o'i da azumi, to kuma za a yi shi. Sa'an nan daga ƙasa gaba ɗaya, ƙungiya ta ƙasa tana iya ba da wannan umarni ita ma cewa a yi azumi saboda abu kaza da yake faruwa a ƙasar nan. Yanzu abubuwan da suke faruwa yanzu, yadda muke nuna goyon bayanmu ga su mahukuntanmu na wannan zamani, na wannan lokaci, muna ɗaukar lokuta wa'anda dukkan Kirista inda muke ana ɗaukar lokuta ana yin azumi da addu'a domin ganin zaman lahiyar ƙasar nan da ci gaban ƙasar nan da ganin niyyar da mahukuntanmu suka ɗauka na yanzu Allah ya ba su ikon cikawa.
Yanzu Rabaran, misali kamar shi wani azumi, akwai azumi da ake na gaba ɗaya Kiristoci a ce ga wata da aka keɓe don a yi shi?
A cikin addinin Kirista ba mu da wata wanda aka keɓe a ce duk ƙasa ko in ce duk duniya gaba ɗaya ana yin azumi. Dalili ko shi ne a cikin littafi mai tsarki Allah ya faɗa mana duk lokacin da wata buƙata ta tashi mu yi azumi. Sa'an nan wani babban dalili shi ne Ubangiji ya faɗa mana ya ce in za ka yi azumi kada ka yi shi na kamar gama gari kowa sai ya san kana yi. Ka yi shi tsakaninka da Ubangiji wanda ke ɓoye. Kai ma ka yi shi a asirce yadda Allah yake asirce, kada ka yi don mutane in sun yaba ka karɓi ladaka kenan.
Kamar shi azumin da kuke yi, ya ne aikin shi, tunda mun san musulmi ana yin sahur tun daga asuba sai magariba a sha ruwa?
To bisa ga zancen azumi na addinin Kirista, in ma ba yara ba ne, ga babban mutum babu mayin sahur. Lokacin da mutum zai kwanta zai ɗauki niyya, ya yi addu'a ya gaya ma Ubangiji zan tashi da azumi kwana kaza, ya ɗauki niyya kenan. To ba sai ya yi sahur ba, amma kuma zai kai har faɗuwar rana. In rana ta faɗi ya ci abinci, kuma in zai kwanta kuma ya yi wannan addu'a ya faɗa ma Allah bukatocin shi waɗanda suka sa yake yin wannan azumi ko damuwoyin shi don Allah ya kawo mashi gyara. Kenan ana yin shi kamar yadda su ma suke yi daga, kamar yadda musulmi ke yi daga asuba ƙarfe 5 zuwa kuma ƙarfe 6 ko 7 bisa ga yanayin lokaci da aka samu. To mu ma haka nan ne. Ba muna ji wasu na cewa ai daga 12 ake tsayawa wasu, to ka san abu in ba na ba ka cikin shi ba ka iya fahimta.
Kamar yadda addinin Musulunci ya tanada tare da fatawa ta malamai, ana iya sa yara ƙanana da su yi azumi na watan Ramadan daga shekaru 7, ko kuma idan yaro da kanshi ya buƙaci ya gwada yin azumin to sai ya fara sannu-sannu lokaci zuwa lokaci. Ustaz Isaka Muhammadu ɗauke da ƙarin bayani.
A duk lokacin da aka ji yaro yana cewa baba ko.
Ko mamma, ina so ya azumi gobe a tada ni. Ana iya bashi wannan dama ya fara azumi, amma ba azumi 30 za a ce yaro ƙarami ya yi ba. Ana iya bashi dama a ce ya fara, ma'ana a ga idan zai iya kai azumin. Shi kuma yaro zai iya cin wani abu da rana, ko da ƙarhe 12 ne ko ƙarhe 4 ne, kuma sannan ya idasa dan dai ya fara sabawa. Matuƙar an ga cewa wannan ƙin cin abincin da zai ko ƙin sha da zai yi zuwa tsawon lokacin wannan ba zai iya wato ainihin cutar da shi ba. Musulunci bai yarda ba a tilasta ma mutum ya yi wani abin da ballantana yaro ƙarami da ba a ma farlanta mashi abin ba.
Sakamakon yawan haɗuran da ake samu tare da salwantar da rayukan al'umma da ake samu tsakanin Zandar da kuma Agadasa, hukumomi na jihar Agadas sun maido da dokar takaita tuƙi domin guje ma waɗannan haɗura. Bagale Malam Dauda na ma'aikatar suhuri ta jihar Agadas ɗauke da ƙarin bayani.
Police da gendarme sun kawo rapport ɗinsu, mun gani akwai hasari da yawa bisa wannan hanyar nan tsakanin Agadas da Zandar, musamman ma tsakanin Tanut da Tigidit, inda nan chantier ne, gudu ya yawa a nan chantier ne, amma duk da haka mutane ba su rage gudunsu. To in kuma ka ce chantier ne nan, wani obstacle da ba a rasa wani mene wannan duka, don saboda wannan ne aka ce irin wannan hanyoyin nan an ɗauki mataki, an sa doka, mutum yana taya kaman a daji, gudun shi kar ya wuce kilometer 19 a awa. Wannan a daji ne. In kuma a cikin gari ne, kilometer 50 a awa. Wannan dokan nan tun cikin Code de la route ne, dole a bi shi mana, tunda akwai jami'an tsaro. Doka ne, kowa ya bi doka, a bi doka a zamna lahiya. Bai kamata ba an da aka ce ka wuce kilometer kaza gudun ku, in kuma a daji ne ko a cikin gari ne, wani ya tahi kamar kilometer 100 a awa inda aka ce ku yi 19, ko kuwa inda aka ce 50 ku kuna ta ya 60 ko 70. Wannan bai kamata ba. Bai yiwa a ce a wani ana tambayan wani sauƙi, a babu sauƙi, doka ne, kowa ya bi doka ya zamna lahiya. Jami'an tsaro suna nan a daji, gendarme suna nan a cikin gari, police suna nan. In ka ga gudun ka yayi yawa a cikin gari, police ya tsare ka ya maka tara, kuma ka ga laihin police. Doka ne, ba shi ba ne ya kirkiro, kawai dokan kasa ne, kowa ya bi doka. In kuma a daji ne, gendarme suna nan. In ka gani, in dai an gani gudun ka dai ya wuce inda aka kwatanta, ana yi maka tara.
Watan azumin Ramadan lokaci ne da musulmin duniya ke gudanar da ibadunsu, wato sai dai a ƙarƙashin wannan ibada da akwai kalar abincin da muke buɗe baki da shi da ke da alaƙa kai tsaye da lahiyarmu. A ciki akwai abin sha kamar su Tritop. Shin ko menene tasirin ita wannan Tritop ga lahiyarmu da kuma jikinmu a wannan wata na Ramadan? Ga Shama'una Isa Musa ɗauke da rahoto a kai.
Abdulkarim Ali wani matashi ne da ke tu'ammali da Tritop a cikin watan azumi. Ya bayyana cewa har yanzu ba shi da abin da ya wuce Tritop a lokacin buɗe baki.
Ina aiki da Tritop amma ba kowane ba. Ina aiki da mahi yawanci wani Tritop wanda kowa ke cewa Tritop ɗin VIP ne, wanda mutane na iya shan shi ba tare da fuskantar wani babban matsala ba. Faster Clark. Gaskiya ni na ɗauki wannan Tritop kamar madara. Kamar yadda in ina shan shi, yadda ka san ina shan jus naturel. Ina shan shi yana bi mini kwada, yana bi mini maƙoshi yadda ya kamata. Kenan gani nake kawai ina shan shi kamar ina shan abu natural. Gaskiya dai wannan wanda nake sha ni ina ɗan kiyayewa.
To sai dai shan wannan Tritop ba zai rasa yin illa akan lafiyar mu ba. Dr. Fatahu Shebu wani ƙwararren likita ne a asibitin Reference da ke nan Maradi, ya bayyana mana abin da wannan Tritop ya ƙunsa da kuma illarsa a jikin ɗan adam.
Sashen Tritop yana ɗauke da sukari da yawa wanda shan shi yau da gobe yana iya haddasa diabetes da ma yin ƙiba, ko kuma yana iya ma kawo illa ga lahiyar haƙori. Sannan kuma a sashen Tritop akwai sinadarai irin su glutamate da kuma colorant, abin da ke ba shi wannan launin nashi. Tunda ai a wani sashen za a gane shi wani masara ne, wani ja, wani ma canwa. To wannan sinadarai da ke ciki suna haddasa matsaloli a jikin ɗan adam. Sannan kuma a wasu ma sashen na Tritop ɗin ana iya samun kafe a ciki. To mutum ya ini ba ci ba sha kuma ya sha kafe, alhali shi kuma kafe ai ƙara busar da jiki ma za yi.
A matsayinsa na likita har ila yau Dr. Fatahu Ya bayar da shawarwari musamman ga masu azumi a cikin wannan wata don ganin sun kare kansu daga tasirin kayan shaye-shaye na Tritop a cikin jikinsu.
In so samu ne a guji Tritop, a nemi wasu abubuwa daban irin su lemu wanda ana iya sarrafa irin da kaya irin namu na nan gida, ko ma ruwa wanda aka haɗa da lemun tsami. To, lokacin azumi lokaci ne na ibada, lokaci ne kuma na tsabtace jiki za a cewa gaba ɗaya. Kenan in so samu ne sai a nemi abubuwa masu muhimmanci maimakin abubuwa na saye wannan irin su Tritop, irin su lemu wannan ne na kwalba da sauransu, wanda suna iya haddasa matsaloli a cikin jiki. Idan kuna tune shekarun baya, kakanninmu da iyayenmu suna shan ruwa ne da abubuwa wanda na gargajiya irin namu, irin su dabino, irin su wani lemu, wani haɗe-haɗe da irin da ake yi da haci. To ai lokaci ne kenan kaga na shan ruwa na tuna da wannan lokutan ya yi sayan kaya wanga na zamani.
Watan Ramadan dai watan ibada ne, to sai dai yana da kyau mu dinga tunani kan abincin da za mu ci ko ruwan da za mu sha a lokacin buɗe baki. Duk da cewa shan ruwan Tritop ya zama ruwan dare ga mafi yawan mutane a wannan lokaci, yana da matuƙar tasiri mu fifita lafiyarmu kan jin daɗin wani ɗan ƙanƙanin lokaci.
An gaishe da Shama'una Isa Musa da ya kawo mana wannan rahoto. Kwanaki 10 ne aka ware domin kasuwar baje koliya ta kayan ɗanye da kuma itatuwa, kamar daga 1 zuwa 10 ga wannan wata na Maris da muke ciki a birnin Yamai. Ƙungiyar manoma da kuma masu wase da kayan karga tare da haɗin gwiwar gidan gona na jihar ta da Yamai ɗin suka shirya wannan domin sauƙaƙa ma mabukata sayan kayan garka da kuma na ɗanye a cikin wannan wata na Ramadan. Ga ra'ayin wasu mutane daga cikinsu.
Mun ji a gari ana cewa kayayyakin akwai arha sosai a nan, sai dai mun zo ba haka bane ba, saboda karamar tasar tomati da na gani bata cika ba sosai suna saida ta 80, alhali in ka je a kasuwa zaka iya samun ta a $100. Kaga babu wani bambanci, ko da yake kayayyaki ne na gona da basu sa ma sinadari ba, ya kamata dai su dibi farashin su. Zan iya cewa dai albasa kaɗai ce take da arha a nan.
Ɗanyun kaya ne na zo nema, shu da timati su kaɗai nake bukata yanzu, kuma suna da sauƙi sosai.
Na so sayan kayan miya ne cikin waga kasuwar ta baji koli. Mun ji an ce kaya na da arha, kuma mun zo mun gani da idonmu, hakika kayan suna da arha. Na siya tumati, na siya karot. In takaita muku dai, kayan suna da sauƙi ƙwarai.
Labaran da rahotanni suna zo muku daga nan sashen Hausa na gidan rediyo Garkuwa. Yanzu kuma sai mu garzaya mu je a tarayyar Najeriya, inda mahukunta a jihohin Kano da kuma Katsina, Bauchi da Kebbi suka ba da umarnin rufe makarantun boko a tsawon wannan wata na azumi a matsayin hutu na azumin. To sai dai wannan lamari na neman ɓallo dambarwa ko kuma rikicin addini a ƙasar. Game da wannan batu ga rahoton Iliya Mummuni.
Hukumomin jihohin guda huɗu da suka hada da Kano, Katsina, Bauchi da Kebbi suka ɗau wannan mataki na rufe makarantun bokun tun daga ranar 27 ga watan Fabrairun da ya ƙare a tsawon wannan wata na azumi, inda suka ayyana sa a matsayin hutun azumi. Wannan mataki dai da jihohin huɗu suka ɗauka a matsayin hutun watan azumi, sun yi haka ne saboda dukkan jihohin na da ƙarfin musulunci a arewacin ƙasar ta Najeriya. To sai dai wannan mataki ya tayar da jihohin wuya a waɗansu ƙungiyoyin kiristoci da ma ƙungiyar malamai a cikin ƙasar, inda suka ce wannan matakin zai iya kawo tangarɗa ga jadawalin tsarin karatun boko na wannan shekara, musamman ga jarabawar ɗalibai. Yanzu haka dai ƙungiyoyin ɗaliban jami'o'in ƙasar da ta kiristoci sun sha alwashin shiryawa domin tunkara kotu akan wannan mataki da hukumomin jihohin huɗu suka ɗauka. Bayan haka sun bayyana shiga yajin aikin gama gari muddin dai hukumomin jihohin guda huɗu ba su janye wannan aniyar suka ɗauka ba nan da kwanaki 3 ko kuma sa'o'i 72. Ita dai ƙungiyar kiristoci cewa da CAN ta bayyana hakan ne domin kare makomar karatun ɗiyansu, a cewar shugabanta Daniel Oko.
To sai dai a cewar shugaban 'yan sanda musulmi na jihar Kano, Aminu Usman, Hisba ce ta buƙaci hakan, inda shi kuma ministan ilimin ya umarci da a rufe makarantun bokon. Wannan mataki na hukumomin jihohin guda huɗu suka hada da Kano, Katsina, Bauchi da Kebbi, ana ganin zai iya haddasa rikicin addini a cikin ƙasar.
To madalla, da wannan rahoto ne na Iliya Mumuni muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a wannan sahiya ta Talata.